أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai wanda ya ba mu iko da dama muka dawo domin ci gaba da bayani akan abin da muka fara a wancan satin, shine dangane da wata dambarwa da take gudana akan abin da ya shafi wasu mutane da suka nuna ƙarara kishin shehunnansu suke yi ba kishin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mun yi zama na farko inda muka tattauna akan abin da ya faru tsakaninsu da wani da ake ce mai MB Qur'ani Zalla, wanda ya nuna a lokacin yana tare da su yana zagi da cin mutuncin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su damu ba, bai dame su ba, abin bai ɓata musu rai ba, sai da ya fito ya mummunan magana akan Ahmadu Tijjani, su a lokacin ne ransu ya ɓaci. Kaga wannan yake nuna ba kishin Annabi suke ba, sun fi kishin shehunnansu. So mun yi zama na farko, yau insha Allah ta'ala za mu ɗora zama na biyu. A zama na farko mun tattauna akan wasu al'amura inda muka kunna maganar da ya yi a gidansu ba su yi musu ba. Ya yi magana a gidansu ya ƙaryata hadisan Annabi ba su Musa ba. Sannan ya zo yanzu da ya zo ya faɗi munanan maganganu suka ce an zo ya zo jallayi, ma'ana shehunansu su ne jallayi. To abin mamaki jama'a, abin mamaki kamar yanda za mu kunna ku ji, wallahi ba ma mutanen nan ba yanda za a yi musu ƙarya. Yau ba za mu daɗe ba duba da mun fara karatun da wuri ba. Bayan da za a yi wa ɗan ɗariƙa ƙarya. In ka ga mun faɗi magana, to ko dai mun ganta, ko mun ji ta, ko mun karanta ta, amma ba yanda za a yi mu muku ƙarya. Me riban mu? Ba mu da wata riba, ba mu da riba idan mun muku ƙarya. So insha Allah ta'ala zan sake kunna muku abin da ya wakana, sai kuma in ƙara mana wani abu yau. Abu na farko, ‘yan uwa masu albarka, ku ji abin da ya wakana su a gidajen ‘yan ɗariƙa ɗin. Ko a jikinsu yana taɓa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dame su ba, amma da ya taɓa su sai suka ce an zo layi, an zo ya je jan layi. Nan gurin a gidajensu ne.
Hadisi da nake karanta yau kwana uku cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5976, Annabi ya taho da sahabbai ya ce su jira shi. Bayan sun jira shi ya zo wajen wata mata, ya ɗauki hannunsa Annabi ya ɗora akan kafaɗarta. Matar ta zumbura ta tashi ta ce da Annabi, ka ji tsoron Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Har matar take cewa, Annabi ya ce to ke bani kanki, ta ce kamar
To kun ji ko ‘yan uwa? Abu na farko da za mu faɗa shine MB Ƙur'ani Zalla. Na tura maka ƙalubale akan wannan hadisin da ka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah akan wannan hadisin in ka shirya, ka zo mu zauna akan wannan hadisin, ka tabbatar da waɗannan abubuwan da ka jingina wa Annabi. A gidan 'yan ɗariƙa yake wannan abun ko a jikinsu, ko a jikinsu. Amma da ya zo ya faɗi waɗannan maganganun ga shehunsu Ahmadu Tijjani, bari ku ji abubuwan da ya faɗa ga Ahmadu Tijjani. Da ya faɗi waɗannan maganganun ga Ahmadu Tijjani sai suka fito suka yi maganganu, suka nuna cewa lallai fa MB ya zo jan layi. MB ya zo jan layi. MB ya zo jan layi saboda ya taɓa.
Ya taɓa shehunnansu. Bari ku ji.
Maƙaryaci ma ƙarya a addini. Sai ka ji tatsuniya.
Afwan. Zai buɗe insha Allah da yake ina.
Da aka kafa duniya ba taɓa maƙaryaci kamar Shehu Tijjani ba, na rantse da Allah. Maƙaryaci tantagaryen maƙaryaci da bai tsoron Allah, bai tsoron Annabi, bai tsoron haɗuwarsa da
A yi haƙuri da yake ina buɗe shi ne, da yake kai tsaye ina buɗe shi ne.
Allah kamar Shehu Tijjani. Allah ne ya gaya masa bayan ya mafarki ba ƙalali ya ce da ni anta mina
To kun ji, wai ba taɓa maƙaryaci ba tun da aka kafa duniya kamar Shehu Tijjani, in ji shi, in ji shi wa kenan, in ji shi MB zalla, MB Ƙur'ani zalla.
aminina tana cikin amintattu. Mufaddala ba a samu.
To da ya wannan maganar shine ransu ya ɓaci. Shine ransu ya ɓaci. Eh, shine ransu ya ɓaci. Sai suka mayar mai da martani kamar yadda zan kunna muku yanzu ku ji abin da suka faɗa. Sun ji zafi an taɓa shehunnansu, amma ba su ji zafi ba an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji.
Bari in kunna maka ji, saboda dama wallahi wallahi Shakar Ridwan tun ba yau ba, ka san yayi magana akan su Shak Junaidu ba, amma me kafin Shak Junaidu ma ai ya taɓa wasu malaman namu muka ɗan wannan. To amma yau ya zo jallayi. Tunda ya fara, bari in kunna maka gani mana, me kake ci na baka na zuba wata da na baka na come down.
Gaba ɗaya su ba maganar an taɓa hadisan annabi ba ne a gabansu. A da yana taɓa su wannan Junaidu, ya taɓa shehunnansu, amma yanzu ya zo jan layi. Jan layin fa shine fa ya taɓa Ibrahim Inyas da Ahmadu Tijjani. Da fa yana taɓa hadisan annabi bai dame su ba, su kwata-kwata ba taɓa hadisan ba ne a gabansu. To yau insha Allahu ta'ala abin da za mu ƙara. Wannan abin da suke yi malam ɗora su aka yi, girmama shehunnansu, ƙaddasa shehunnansu, ganin darajan shehunnansu, da nuna cewa shehunnansu su ne wasu mutane waɗanda suke in ba su ba to za ka samu matsala idan baka bi su ba. Abu na farko, yau Abul Fathi, wannan ɓeran faira, dan mun yi magana Aminu under 17, duk da na tura mai saƙo har yanzu dai ban ga motsin shi ba. Ɓeran faira yana cikin gida, suna zaune, suka ba MB dama kuma suka ce in bai taɓa su ba su ba sa kafirta mutum. Ɗan ɗariƙa in za su kafirta ka in ka taɓa su ne, dan ka taɓa wani abu na addini ba ruwansu kenan. Amma bari ku ji kar su ce faɗi aka yi. Bari ku ji. Su in ba su ka taɓa ba to ka ci banza, amma in ka taɓa su to shine ka samu matsala. Bari ku ji da kanku. Kuma wai ɓeran faira ne fa a ciki. Aminu under 17, ka ji abin da kake cewa a kawo maka matasa irin ku. To ga ɓeran faira yana ciki, su suka bashi mafaka har yana ƙarin bayani da ta'aliki akan abin da shi MB ɗin ya faɗa. Kuma suka tabbatar in ba su suka taɓa ba, ba su aka taɓa ba, su ba sa kafirta mutum. Ahlus sunna wallahi ku gode wa Allah. Wallahi ku gode wa Allah. Bari ku ji.
Nufin ba Tijjani, ai ka san saƙon, ka san akwai waɗanda aka hara da saƙon. Kar ka sako kanka a cikin su, ka bari saƙon ya tafi zuwa wajen wasu ne. Su in sun gani sun san saƙon.
Muna magana jiya, shekaran jiya ga
Kuma yanzu FB, afuwa FB, idan an ce nan gidan Tijjanawa ne kawai, ka san Tijjanawa ba sa kafirta 'yan Ƙur'ani zalla, ba sa kafirta 'yan Shi'a, su ba sa kafirta kowa. To kaga ai kowa nasu ne in dai bai taɓa su ba.
Yanzu kaga misali.
Kun ji ko? Kun ji ko? Kun ji ko? Kun ji. Tijjanawa ba sa kafirta kowa, za ka sani. Ba sa kafirta kowa, ba sa kafirta 'yan shi'a, ba sa kafirta 'yan Ƙur'ani zalla, ba sa kafirta kowa. Su kowa nasu ne in dai bai taɓa su ba. Ku kiyaye min wannan. In dai bai taɓa su ba, kowa nasu ne. In ya taɓa su fa, za su kafirta shi. A zan fa tabbatar a littattafansu da kuma aikace. In ya taɓa su za su kafirta shi, amma in bai taɓa su ba, kowa nasu ne. Kaga ba fa in ya taɓa addini ba.
Ba in ya taɓa annabi ba, ba in ya taɓa wani ko wata koyarwa daga cikin koyarwar musulunci ba, in ya taɓa su akwai matsala, in bai taɓa su ba to kowa nasu ne. Bari ku sake ji. Bari ku sake ji.
Ni duk da ina cewa
Baba Tijjani, ai ka san saƙon, ka san akwai waɗanda aka hara da saƙon. Kar ka sako kanka a cikin su, ka bari saƙon ya tafi zuwa wajen
Aminu under 17, ka gane mai muryan nan? Aminu under 17, ka gane mai muryan nan? Ai na sani. Ɓeran faira ne, ka gane shi. To yana daga cikin waɗanda suka ba MB mafaka. Bari ka ji me suke faɗa. Na san ka gane shi, ka ce a kawo wani sa'anku, to gashi shi ma yana ciki. In ba an taɓa ku ba, ku ba kwa kafirta mutum sai an taɓa ku. Kuma zan tabbatar a littattafanku da a aikace. Har kisa ma kun ce za ku yi kisa, wani ya ce zai yi kisa kuma ban ga wani wanda ya mai raddi ba. In kuma akwai ku kawo dan a yi muku adalci. Allah ya kyauta. Bari ku ji.
Su in sun gani sun san saƙon.
Muna magana jiya, shekaran jiya.
Kuma yanzu FB, afuwa FB, idan an ce nan gidan Tijjanawa ne kawai, ka san Tijjanawa ba sa kafirta 'yan Ƙur'ani zalla, ba sa kafirta 'yan Shi'a, su ba sa kafirta kowa. To kaga ai kowa nasu ne in dai bai taɓa su ba.
Ka ji ko?
Ga misali.
Ka ji ko? Su kowa nasu ne in dai sharaɗin shi ne, in dai bai taɓa su ba. Ashe maganar da muke faɗa ba addini ne a gabansu ba, ba kishin annabi suke ba, me suwa suke kishi? Shehunansu. In dai bai taɓa su ba, su kowa nasu ne. In dai bai taɓa su ba, kowa nasu ne. To a taƙaice gabanin mu je gaba, ce wanda yayi ba sa kafirta kowa ƙarya ne. Ni ban taɓa ganin ma masu kafirta mutum ba dalili ba kamar Tijjaniya. Na ɗaya, shi karan kanshi Shehu Tijjanin, haka kawai wani ya zo ya sumbanci ƙasa a gaban shi ya ce kafarta. Wata ta zo ta sumbanci ƙasa ya ce mata kafar. Fatihi ya fi, shi ya fi, baban shi ya gaya mai salatul fatihi shine salatin annabi. Ba su ce komai ba. Ba su ce komai ba. Dama sun ce in ba a taɓa su ba. To tunda bai taɓa musu salatin su ba, tunda bai taɓa musu salatin su ba, kaga shikenan sai suka zauna da shi. Ya soki salatin annabi, ya ce salatul fatihi shine salatin annabi. Wannan fa salatul fatihi da ake ta tataburza da shi, wanda a cikin salatul fatihi din zaka ga akwai kafirce kafirce ba adadi, da mulhidanci, da kuma wato wahdatul wujud da ke ciki, da raini da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Amma wai wannan mutumin ya zo ya tabbatar, amma su ko a jikinsu, ko a jikinsu, saboda bai taɓa musu shehunnansu ba. Amma da ya taɓa shehunnai fa, an zo jallayi. Sun fi kishin shehunnansu akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ci gaba da jin MB a gidan 'yan ɗariƙa. Sun ce in bai taɓa su ba su kowa nasu ne. Yau kuma ya taɓa su. Dama sun ba shi sharaɗi, in fa ba a taɓa su ba kowa nasu ne. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma in ka taɓa su ka zo jan layi. Allah ya shirya.
Ni duk da ina cewa mabiyin Qur'ani ne kaɗai, kaga amma ba zai yiwu a cire ni daga Tijjaniya ba ne. Ko za a yi rabon gadon Tijjaniya dole ina da gado a ciki.
Kun ji ko? Kun ji ko? Da yake daƙiƙai ne, haka ake musu wayau, ba su da hankali, ƙwaƙwalwar kifi ne da su. Da yake daƙiƙai ne jahilai, mutum sai ya zo da dabara. Mu ka isa ka zo ka yi mana wannan? Ka fita daga usul, muna da usul, ka fita daga shiki kuma wai ka zo ka yi mana da wayo, ka isa? To amma su da yake daƙiƙai ne, in dai ka nuna kana son Tijjani, ka nuna kana son Inyasi, shikenan ka kuɓuta. Ba ka da matsala. Sun faɗa fa, sun nassanta yanzun nan, in dai baka taɓa su ba kowa nasu ne, in ka taɓa su fa kai ba nasu ba ne. To kaga da yake daƙiƙai ne sai ya musu dabara, wallahi a haka ya samu mutane a TikTok. Da haka wannan mutumin ya yaɗa ɓarnar shi a TikTok, 'yan Tijjaniya ne kuma suka bashi mafaka. Kuma yanzu wannan gidan da yake tattaunawa a gidan 'yan Tijjaniya ne. Munafunci dodo ne, yakan cime shi. Mu ci gaba da ji.
Ai ba kayan gado bane, malamin bi.
Wallahi wallahi ina da gado a ciki.
A ai ba kayan gado, ita Tijjaniya ai kayan Allah ce, ba kayan abu ne wanda yake a ibada ce na addini. Shi duk wanda yake tana da ka'idoji, wanda yake kamar misali musulmi mutum ne, iyayensa musulmai, kakanninsa musulmai, misali sai ya koma wani addini daban, to ba zai zo ya ce kayan musulunci kayan gidansa, sai da shi musulunci dama ba irin wannan ba. Mu abin da muke lura da shi kawai ba muna lura da shakhsiyat bane, muna lura da manhaji ne. Misali Malam MB yanda ya ce yana bin Alkur'ani zalla, idan ya zo misali wani ya zo ya ce yana da irin aƙidan Malam MB, amma sai kaga ya shigo maka da waɗansu abubuwa da a tafiyanka kai wannan abun baka gamsu da shi ba, to zaka duba asalin manhajinka ne, principles na manhajinka, meye manhajin ya karrarar ya tabbatar. In ya bi manhajin.